Sunana Usaini Muhammad Sabiu, wanda aka fi sani da Bela, da ke unguwar Darmana ɗan Tsinke.
Malam Husaini, me ya faru a wannan unguwar Darmanawa ta ku a ta unguwar?
Wallahi To dai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wallahi yau mun waye gari ne da ɗimuwa da tashin hankali wanda tunda muke unguwar ɗan Tsinken ba mu taɓa ganin irinsu ba.
Me ya faru?
Wallahi mun tashi da safen nan bayan ruwan da aka yi jiya da dare, kawai mun ga kawai wasu sun zo sun tone kabarurruka suna ɗiban gawawwaki.
To kamar kabari nawa ake kyautata san cewa an tona?
Wato da safe dai ɗazu bayan mutane da abin aka farga aka zo wajen an ga dai an tona kusan kabari uku. To yanzu da muka shiga muka sassabe su tafasosin ciki, muna sassabewa muna ganin wasu ma wanda an huhuda amma ba a ɗauka ba, ana lalube ne kamar mutum shiga cikin ruwa ce yana neman wani abu. To ashe sun shiga cikin tafasan ma da muka sassabe su a yanzu sun kwakwala wasu. To amma dai sunan ba su ɗau wani abu, amma su wayannan ragowar dai guda ukun da muke gani yanzu gaskiya an ɗebi kusan mutum uku zuwa huɗu.
Wato dai gawawwaki uku aka ɗiba kenan, duka aka ɗauke su kuwa dai sassan jikinsu aka yanka?
Eh, eh, duka aka ɗauke su, wato suna tonawa ne wajejen kafa da sun haƙa kawai sai su salubo su zare kawai su bar likafani su ɗauke su tafi, sai likafani kowanne rami a bakinsa.
Wato waɗannan kabarurrukan guda uku kenan.
Wallahi.
Su wane ne ake zargin sun aikata wannan aika-aika?
Wallahi ba wannan ake zargi, tunda abu ne kaga hadirin jiya da ruwan jiya ɗin nan, wannan kasan ruwa ne ya sauko misalin dab da bayan sallar isha, kowa dole ya hankalinsa ya yi gida ya je ya kwanta. To a wannan ruwan na dare nan suke amfani suke wannan.
Dama hakan ta taɓa faruwa a wannan makabarta ko kuwa?
Gaskiya bata taɓa faruwa, bata taɓa faruwa ba. Ai shine na gaya ma mu taɓa ganin wannan tashin hankalin mu dai. Da makabartan ma an daina binnewa, sai dai wasu ne wani sa'in za a ga suna zuwa in yaro ƙarami ya mutu suna ɗan rakaɓa a gefe. Ta cika amma ba a zagaye ta ba.
Idan muka ɗan koma can baya, ka yi magana kaburrukan da aka tona na manya ne ko na yara?
Eh, akwai na manya guda biyu, na yara guda biyu.
Hukumomi na jami'an tsaro da ko jami'an gwamnati sun kawo ziyara wurin?
Sun zo, don hada hakimi ma na ƙaramar hukumar Tarauni ya zo wajen.
Da suka zo me suke cewa ganin cewa kula da makabarta yana kan kafaɗar ƙananan hukumomi ne a Najeriya?
Wallahi to sun dai yi maganganu dai na cewar ya kamata mutanen unguwa su ma su yi wannan. Dole sai ana wannan yawanci tunda ka san akwai maƙota dab da gurin.
Suna kira ga al'umma dole sai an ba da gudunmuwa kenan.
Sai an ba da gudunmawa tunda abu ne ka ga ba a taɓa yin sa ba, ba wanda zai wannan ruwa yana tasowa kowa dole zai tafi gida. To kawai abu ne wanda sai dai addu'a kawai gaba ɗaya za a yi.
Akwai masu gadin makabartar ko kuwa?
Gaskiya ba wani mai gadi a makabartan nan.
Wani tsari kuka yi domin ganin da tunda wannan abin ya faru ganin cewa hakan bata sake faruwa ba?
Wai to gaskiya dan a ɗazu abin da ya faru ma an yi wannan sassaban, mun haɗa kwamiti wannan na mutanen unguwa wannan gidajen su gidajen mu yake kusa da gurin domin tabbatar haka fa ba za mu ƙara hakan ta mu bari ta faru ba. Dan komai ruwa dole yanzu a yi ƙoƙari, ana ƙoƙari dole mutum tunda ka san kabari makabarta gidan kowa ne. Yanda zaka kula da gidanka kamata yayi al'umma mu ma mu kula da shi tunda kowa ƙarshe makomarsa nan zai koma.
Wane kira gare ku ga hukumomi?
Eh, su taimaka mana su agaje mu, makabartar nan tana buƙatar agaji a kewaye mana da ita da hasken nan na sola da ake sawa.
DCL Hausa Hausa Hausa.